Assalamu alaikum, ga takaitattun labarai, mai karantawa Abdulrahman Muhammad Magana. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce jam'iyya mai mulki ta APC za ta durƙushe sakamakon rasa alƙibla da kuma tabbas daga al'ummar ƙasa. Ya ci gaba da cewar jam'iyyar APC daga wato janyewar jam'iyyar APC daga zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe na ranar 27 ga watan Maris a jihar Sokoto bai zo masa da mamaki ba, kasancewar jam'iyyar ta rasa kima da kuma tabbas akan masu zaɓe a faɗin tarayyar Najeriya. Gwamnan Tambuwal ya sanar da hakan ne a lokacin ƙaddamar da yekuwar neman zaɓe na yankin Sokoto ta Gabas, wanda ya gudana a garin Gwadabawa domin shirye-shiryen tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi. Gwamnan Tambuwal ya ce 'yan Najeriya ba za su ƙara yadda da jam'iyyar APC ba, kuma za ta durƙushe ne yayin da mambobinta za su fantsama a waɗansu jam'iyyun siyasa. An shawarci makarantun allo da na Islamiyya da su horar da tsofaffin ɗaliban makarantun ga gudanar da ko kuma rungumar sana'o'in hannu domin dogaro da kai. Sakataren zartarwa na hukumar bunƙasa ilimin Larabci da addinin Islama ta jihar Sokoto, Dr. Umar Altine Dandin Mahe, shi ne ya yi wannan kiran a wajen taron yayi ɗalibai 25 da waɗanda suka haddace hadisai 100 na makarantar Madrasar Tarbiyyatul Atfal Marhum Malam Ɗan Baba da ke Murnar Gangu. Ya bayyana cewar hukumar ta zaɓi makarantar ta kasance a zaman ta gwaji ga shirin horar da sana'o'in hannu waɗanda za su amfana da tallafin jan jari daga gwamnatin jihar Sokoto.